Wannan zaɓen da za a yi a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa, 19 ga watan nan, to ɗayan biyu ne za a zaɓa. Ko dai wannan zaɓen da za a yi a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa, 19 ga watan nan, to ɗayan biyu ne za a zaɓa. Ko dai ku zaɓi waɗanda za su wakilce ku, ku talakawa, ko kuma ku zaɓi waɗanda za su wakilci gwamnati. Domin 'yan takarkarun nan guda biyu ba su da na uku. Akwai waɗanda suke su wakilan al'ummansu ne, amma kuma su ba su gwamnati take so ba. Akwai waɗanda su kuma wakilan gwamnati ne, da haka ba ku suke wakilta ba, gwamnati suke wakilta. Gwamnati ta turo su ne su tsaya takara domin idan sun ci kujeransu, gwamnatin za ta yi amfani da su wurin karɓan abin da za a turo daga federal government, ita gwamnatin jiha ta yi amfani da shi. To kaga wannan ɗan takarar ba wakiltar ku yake ba, gwamnati yake wakilta. Da wannan ne yasa muke cewa ku buɗe idanuwanku kar ku san su wane ne za su wakilce ku, su wa za su wakilci gwamnati. Ita ko gwamnati kun santa, kun ga yadda take tafiya, kun ga yadda take gudanar da abubuwanta. In kun yadda ku zaɓi ɗan takarar da yake wakiltan gwamnati domin ya biya buƙatun ita gwamnatin, a yi kuma ita gwamnatin ta ci gaba da yi irin abin da take yi a haka, to ku je ku zaɓa, wannan zaɓin ku ne. Amma in kun ga za ku zaɓi waɗanda ku za su wakilta, kuna tunanin su kyautata ga ma'aikata da al'umman local government ɗinku, to wallahi ku je ku zaɓi irin waɗannan wanda mu su ne muka fi tunani, ba wanda suke wakilan gwamnati ba. Wannan ita ce ni gaskiyar shawarar da nake baku.